Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushen mu ɗaya, feji na 10. Shi a tunanin Malam Liman, Musa yana son ya samu magaji ne, shi yasa zai ƙara aure, amma ya so shi ma a ce ya samu haɗa zuri'a da shi, amma yana addu'a akan Allah ya ba su haihuwa da Hassana, don tabbas Musa yana da hankali. Duk da dai bai so a ce ƙanwar Talatuwa Musa ya nema ba, amma babu yadda ya iya tunda yana so a bar shi. Haka dai aka tsara komai na aure kwatsam. Ba sai Asabe ta ga su Talatuwa na shirin zuwa Tasawa ba? Nan dai ta daure ta hanyar tambaya Asaben me za ta yi a Tasawa. Cikin iya yi da nuna isa da nuna lallai ita ta isa da Musa ta ce, auren Mero da Musa zan je. Asabe gasa daurewa ta yi ta ce, wani Musan? Musa dai ɗanmu da kika sani, kin sa haihuwa yake nema ruwa a jallo. Shine na ga gwara ya auri bazawara, ko da za a dace da 'yan dagwai-dagwai iyalan baba. Magana ta da ki Asabe amma sai ta share, ta ce a lallai, masha Allahu, Allah ya sanya alkhairi. Ta ƙarasa faɗar maganar cikin haɗiye zallar baƙin ciki da ke damunta. Bayan tafiyar su ta shiga ɗaki, ta rasa ina za ta sa kanta. Sai yawo take cikin ɗakin ta yanan ta yanan can ta bushe da dariya. Ta ɗaga kanta sama ta ƙara bushewa da wata mahaukaciyar dariya cikin mugunta ta ce, wallahi Talatuwa kewa wuya ce, amma zan koya maki hankali Talatuwa. Ba dai dan dukiyar Musa kika aura masa ƙanwarki ba? Wato kin ga anan babu gado, shi yasa zaki koma ta inda zaki ci ko? Ha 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 ha, ta ƙara kwarfewa da wata dariyar. Ta ce, in dai ni ina rayu to ko arziki ba zan bari su Musa su yi ba. Bari har a samu dukiyar da za a fantama. Kuma tabbas su da garin nan sai bayan raina. Muddin ina rayu to har ƙanwar taki ta tafi kenan. Mu zuba mu gani Talatuwa, shege kafasa. Su kuma su Talatuwa ana can da Malam Musa ana ta shirye-shiryen ɗaurin aure. Bayan ɗaura auren Mero da Malam Musa suka rankayo suka yi Najeriya. Kwatsam sai dai Hassana ta ga Malam Musa ya dawo da amarya. Daga zuwa ganin gida, kai tsaye ya tunkari Hassana ya mata bayani akan bai ƙara aure don ya wulaƙanta ta ba, sai don neman haihuwa. Haka dai ya kama lallashinta da kalamai masu sanyi da kwantar da hankali. Allah sarki, Hassana mace ce mai haƙuri da tawakkali, ta ce babu komai malam, amma ina za ta zauna? Kallon ta yayi ya ce, a'a, a ɗaya ɗakin da kike aje kwanukanki. Ga sai ki kwashe su ki dawo da sunan, sai ita kuma ta zauna a can. Duk da Hassana bata ji daɗi ba, ta ce babu komai, Allah ya haɗa kanmu. Nan ya haɗa su ya masu nasihar zaman lafiya. Daga nan kuma Hassana ta kwashe kayanta ya saka Mero a ɗaya ɗakin. Dawowar Mero a Kano sunanta ya rikide ya dawo Hajo. Sakamakon sunan mahaifiyar Hassana ne, saboda haka suke cewa mahaifiyarsu shine Hassana ta ƙirƙiri wannan suna ta dinga kiranta da Hajo. Tun daga nan kuwa sai sunan ya bita. Da farko Mero ta kwantar da hankalinta ana ta zaman lafiya, daga baya ta tsaro da salon munafunci da kisisina. Yau ta haɗa Malam Musa da Hassana husuma, gobe kuma ta haɗa shi da Abdullahi ƙanansa. Haka dai ta zame musu masifa a cikin gidan. Hassana na sane da duk ita ke shirya wannan munafuncin, amma dan a zanna lafiya ba ta taɓa nuna mata ta sani ba, balantana ta biye mata. Sai ma ta koma tana taka tsantsan da duk abin da zai iya haɗa su rigima. Ana haka Abdullahi ya haɗu da wata bakatsina wadda ke kawo tallar abinci a shagonsu, wadda asalin sunanta Zainabu. Zainabu irin matan nan ne wayanda ke da buɗaɗɗen ido, ga rashin kamun kai kuma gashi ta girma sosai ba ta yi aure ba. A haka Abdullahi ya ce ya ji ya gani ita dai yake so. Haka Musa da Abashe suka shige masa gaba aka yi auren. Ta tare a ɗakin da Abdullahi yake kwana, yanzu gidan ya koma su uku kenan. Kuma kowace ɗakin ta ɗaya ɗaya. Tunda Zainabu ta shigo gidan sai Haju ta samu abokiyar cin mushenta. Nan suka haɗewa Hassana kai, a shaida ma ita Zainabu tana biye-biyen malamai. Ta silar hakan ne ma taima Abdullahi asiri har ta aure shi. Ai tuni suka ɗinke, hakan kuma ya ƙara ma Hajo ƙarfi. Ana zaune wata rana kwatsam Hassana ta tubure akan ba za ta ƙara kwana a garin Kano ba. Don ita ta gaji da zama da Malam Musa, gida za ta je. Malam Musa yayi yayi akan ta haƙura, ƙarshe dai ya shirya ya kai ta gida da kansa. Ya hakan ne ko zai samu hankalinta ya kwanta. Bayan kwana 2 sai su dawo tare. Haka suka je tare ya jira har tsawon kwanaki, amma ina ta ɓangaren Hassana abun bai canza zane ba. Nan Malam Liman ya ce ya yi haƙuri ya koma, in hankalinta ya kwanta ya dawo sai ya ɗauke ta su koma tare. Da yake da ya zo bai je gida ba, su Asabe babu wanda ya san ya shigo cikin garin Nijar. Sai bayan ya tafi sannan suka samu labari. Haka dai Malam Musa ya dawo gida jiki a sanyaye, saboda shi gaskiya yana son matarsa. Bisa dole ne kawai ya yarda ya baro ta ya dawo. Amma yana nan yana jiran lokacin da hankalinta zai kwanta sai ta dawo. Hajo kuwa ganin Malam Musa ya dawo babu Hassana, nan ku ta ƙara baje kolinta.
Suka ƙara curewa ita da Zainabu. Sai abin da suke so shi za su faɗa wa mazajensu, kuma tabbas shi za a yi. Har take ta kawo Malam Musa yana mugun tsoron Hajo. Baya taɓa yi mata musu akan duk abin da ta ci, ko menene kuwa. Bayan tafiyar Malam Musa, Hassana ta warware tana ta harkokinta. Haka ta koma kawar ba ita ba, sai dai har yanzu ba ta magana koma gidan Malam Musa. Ba ta ma son a taso da maganar. Haka dai ta fara ƙananukan ciwo-ciwo, yau ciwo gobe lafiya, yau ciwo gobe lafiya. Inda har mahaifiyarta ta gano tabbas Hassana na da juna biyu. Nan ta samu Malam Liman da maganar cikin, ya shiga tsananin farin ciki. Da haka tana faɗa masa ya ce, "Kin ga shi kenan, ga hanyar komawar Hassana ɗakinta." Daga nan Malam Liman ya kwaɓe ta akan kar ta yadda ya ji maganar nan a waje. Ya ce mata su binne wannan maganar ta cikin Hassana domin ya san akwai maƙiya. Haka dai suka bar maganar a tsakaninsu. Malam ya ci gaba da mata addu'a domin ya fahimci cewa wannan rashin zaman Hassana ɗakin mijinta ba banza ba. Haka ko aka yi, Hassana ta ci gaba da renon ciki ba tare da sanin kowa ba. Ko su Asabe sai daga baya suka samu labarin tana a garin. Hakan yasa ba su da labarin cikin nata. Sannan ita ma tunda ta dawo ba ta wani fitowa, don wani bin ko tsakar gida ba ta fitowa. Bari wani ɗan gulma ya gani ya je ya ba su labari. Malam Musa kuwa tun da ya koma Kano bai ƙara tunanin komawa gida wajen Hassana ba. Saboda an cire mai tunanin haka kwata-kwata. Haja kuwa duniya ta samu yadda take son ta. Sai dai ita ma ko batan wata har yanzu ba ta yi ba. Ga ta yanzu kusan shekara 1 kenan da aurensu, amma shiru ake ji. Ta yi buge-bugen, ta yi neme-nemen magunguna, amma a banza shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Da ta addabi Malam Musa akan ita haihuwa take so. Haka take damun shi da maganganu akan ko dai shine baya haihuwa. Shi dai Malam Musa sai dai ya ce mata komai lokaci ne, wata rana za su samu haihuwa. A haka dai har Zainabu ta samu nata cikin. Zo ka ga iya yi da kicihi da kisisina a gurin Zainabu, har da fara yi ma Hajo gori. Abun yana ƙona zuciyar Hajo, sai dai ta danne saboda tana amfanuwa da Zainabun ba kaɗan ba. Zainabu ta ci gaba da renon cikinta cike da burin haihuwar ɗa namiji, don ita ma dukiyar su Abdullahi take son handamewa. Dan dama ita ma da nata burin ta shigo, har addu'a take yi akan kar Allah ya ba Hajo ciki. Ta manta akan Allah baya ansar muguwar addu'a. Kai, Allah ya raba mu da mugun mutum. Wai abin da Allah shi ke bawa mutum kyautarsa, amma saboda tsaurin ido irin na ɗan adam, wai ya ɗaga hannu yana roƙon kar Allah ya ba wani. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu na imanin mu. Nijar. Hassana dai ciki ya kai watannin haihuwa. Haka wata rana ta tashi da naƙuda, mahaifiyarta ita ta karɓi haihuwar da kanta. Cikin ikon Allah kuwa ta haifi ɗanɗanta Santalele. Bayan ta haihu aka gyara ta tsaf. Sai bayan komi ya lafa tukun aka je gidansu Asabe aka faɗa musu haihuwar. Lokacin da suka ji batun haihuwar ba ƙaramin firgita suka yi ba. Sun shiga ruɗu sosai har suna tambayar wace Hassanar ce ta haihu. Nan dai aka tabbatar masu da Hassana matar Musa. A rikice Asabe da Talatuwa suka kwashe mayafai suka tafi gidan don su tabbatar. Duk da kuwa suna cikin tashin hankali akan ta yaya aka yi ta haihu. Bayan duk irin kuɗaɗen da suka kashe akan kar ta samu ciki, sai dai sun manta da ikon Allah. Ko da suka je sun tarar da mai jego cikin koshin lafiya, ita da kyakkyawan jaririnta mai kama da uban shi sak. Inda aka tarbe su cikin mutunci, duk da sun yi ƙoƙarin danna abin da suke ji a zukatansu na baƙin ciki da hassara. Amma hakan ta kasa ɓoyuwa, don Talatuwa ma da aka miƙo mata yaron ƙin amsa ta yi, ta ce Allah dai shiraya, a bar shi ba sai na ɗauka ba. Bayan sun fita nan liman ya ƙara mata gargaɗi mai tsanani akan idan sun ƙara zuwa kar ma ta ba su jaririn. A nan ya ƙara da faɗin cewa ita ma Hassanar idan sun zo in dai ba sun same ta a tsakar gida ba to kar ma a bari su ƙara shiga ɗakin balle su ganta. Duk suka zo kawai a sanar da su cewa bacci take kawai. Shi da yanzu Malam Liman burinsa ya san yadda zai yi Malam Musa ya waiwayo gida ya zo ya ga gudan jininsa. Tunda ba zamanin waya bane balle a sanar masa. Haka kuwa aka yi, Hassana da Talatuwa haka suka ci gaba da yin sintiri a cikin gidan. Amma ba su samu daman ganin Hassana ba. Nan dai Hassana ta ci gaba da shayar da yaronta cikin kwanciyar hankali. Ranar suna na zagayowa ya ci sunansa Ahmad, inda Malam Liman ne ya raɗa masa wannan suna. Haka dai Malam Liman ya yi komai wanda ya kamata a ce uba ya yi, kama daga sutura har zuwa ragon suna da dai sauran hidindimu. Daga ɓangaren su Asabe kuwa babu wanda ya kawo ko da allura ce, balantana kayan sakawa. Da sunan sun samu jika, sun sha zuwa gidan Liman da sunan a basu jariri, amma ba a basu kamar yadda Liman ya umarta. Hakan na yi masu ciwo domin suna zuwa da wani ƙuduri a cikin zuciyarsu, don kowace gurinta ta hallakar da wannan yaron. A haka da yara Ahmad ya yi shekara 1 yana takawa da kafafuwansa yana tafiya ko'ina. A sannan kuma Hassana ta fara wani irin ciwo. Tun tana yin ciwon a tsaitsaye har ta kai ciwon ya kwantar da ita.
Inda kullum cikin neman mata magani ake yi, amma fa shiru, maimakon ciwo ma ya ragu, ƙaruwa yake yi. Tafiya dai tana ta tafiya har ta kai Hassana ba ta iya ko magana. A lokacin ne dole aka cire Ahmad daga nono, tunda da har yana cin abincinsa aka mai yayan dole. Domin wani lokacin har buge-buge Hassanar take yi. Gashi kuma har zuwa wannan lokacin Malam Musa bai waiwaye gida ba. Bayan doguwar jinya haka Allah ya yi wa Hassana rasuwa. Iyayenta sun ji mutuwarta sosai. Hassana yarinya ce mai biyayya, duk cikin 'ya'yansu ita ce mafi soyuwa a gare su. Asabe da Talatuwa kuwa kamar su zuba ruwa ƙasa su sha, haka suka shirya suka je wajen gaisuwa. Bayan sadakar 40 sai ga su Asabe sun zo, wai suna buƙatar a ba su Ahmad su riƙe shi ya taso a gidan ubansa. Inda Malam Liman ya yi tsalle ya dire akan ba za a taɓa ba su shi ba. Sun yi sun yi, amma Malam yaƙi. Da suka ga babu riba sai suka haƙura, amma ba don sun bar maganar ba. Liman kuwa ya dage da nema ma Ahmad magungunan tsari da addu'o'in ingantattu, ta yadda ko mutum ya so cutar da shi da asiri, to abin ba zai taɓa yin tasiri a kan shi ba. Ahmad ya taso yaro ne mai wayo da hazaƙa. Duk inda malam ya sa kafa ya cire, to Ahmad zai sa tashi. Liman baya taɓa fita ba tare da shi ba. Najeriya. Hajja dai har yanzu shiru, babu labarin ciki, zuwa lokacin Zainabu ta haihu, amma kuma ta haifi ‘yarta mace. Duk da ba haka ta so ba, amma yarinyar na da shekara 1 ta sake samun wani cikin. Nan fa hankalin Hajo ya tashi. Malam Musa shi kuwa bai damu ba, domin ya san haihuwa lokaci ne. In Allah ya so shi ma zai haihu, domin Allah bai manta da shi ba. Ha kawai idan Malam Musa ya kwanta wani lokacin sai ya dinga mafarkin Hassana. Musamman a 'yan kwanakin nan sai yana ganin ta da wani abu a hannunta tana ƙoƙarin miƙo masa, amma kamin ya miƙa hannu ya amsa sai ya ga ta ɓace. Haka dai hankalin shi ya fara komawa gida, na ya samu Abdullahi da maganar yana son ya je gida. Inda suka yanke shawarar za su koma gida, daga nan su duba gonakinsu tun da yanzu ba noma suke yi ba. Don dama bayan tafowarsu Aliyu ne ke kula da gonakin, to kuma sun san shi ba noma yake yi ba. Shi kuma Aliyu ya ba da gonakin ne haya, ana kawo mai kuɗaɗe yana murƙushewa. Bayan sun gama yanke shawara, Malam Musa ya tuntuɓi Hajo da batun tafiya. Inda ita kuma ta ɗaga hankalinta don tana tsoron ya je ya dawo da Hassana. Dama ita ta sabo ya cire masa tunanin Hassana. Gashi bai faɗa mata ba sai a daren da washe garin zai yi tafiya. Kuma ya ce mata da asuba za su tafi. Babu damar ta yi komai, haka tana ji tana gani suka tafi Nijar. Nijar. Bayan zuwan su Malam Musa Nijar da suka samu labarin haihuwar Hassana da kuma rasuwarta. Malam Musa ya yi kuka sosai na rashin matarsa Hassana, mace ta gari. Daga nan kuma ya nemi afuwar Malam Liman akan rashin waiwayen gida. Malam Liman kuwa ya masa uzuri don yana ganin bayin kansa ba ne. Ahmad kuwa tunda Malam Musa ya ɗauke shi sai ya makalkale shi ya ƙi bari ko sauke shi ya yi. Malam Musa kuwa shi abu biyu ne ya game masa, ga farin ciki ga kuma damuwa. Ya rasa Hassana, gashi kuma ya samu yaro. Ga dai yaro nan babu inda ya baro kamannin mahaifinsa, sak Malam Musa ne. Da daddare za su komawa gida sai da dabaru sannan Ahmad ya rabu da baban shi. Bayan tafiyar su, Malam Liman ya yanke shawara inda Malam Musa ya buƙaci a bashi ɗan shi, to tabbas za a bashi, domin kyan ɗa ya taso gaban mahaifinsa. Lokacin komawar su Malam Musa gida ya yi, gashi yana son tafiya da yaronsa amma yana jin kunyar Liman. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Idan wannan ne zuwanka na farko ko zuwanki na farko, ku danna mana subscribe, kuma na liking, sannan kuma na sharing. Na gode sosai daga ɗan uwanku Asrar. Bye bye.